A shekara ta 1999. A wannan lokaci ina ga ina aji biyar ko shida a makarantar primary. A wannan lokaci mun ga irin ƙoƙarin da jagora ya yi, yadda ake bamu littattafai. Har yanzu ina da wannan littattafan da ake bamu, textbook. Iyayenmu ba sa sayan littattafai a wannan lokaci. Abinci za a bamu, dukkanin irin wannan abubuwa.
Farar hula.
Honorable Aminu Mamman Yaro Dala, me kake ganin ƙaramar hukumar Dala ta rasa?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda muka halarci wannan gidan rediyo mai albarka, gidan rediyon Kano, kamar yadda ka tambaya abin da ya sa muka fito wato neman ita wannan kujera. Dalilai ne wanda muke ganin cewa yanzu lokaci ne da ya kamata a ba matasa wato dama domin mu nuna tamu bajintar, duba da yanayi na yadda duniya ta canja. Yanzu ka duba gaba ɗaya siyasar duniya ta riga ta canja, da matasa ake yi. Yanzu ka duba kamar yadda na bada example a baya cewa shugaban ƙasar America, saboda shekaru suna ganin sun ja mushi, dole haka ya haƙura stepping down, saboda ana ganin cewa matasa. Yanzu kun ka duba wannan ƙasar tamu Najeriya, me matsalar mu ne? Ana ɗauko tsofaffi ne waɗanda tunaninsu ma ya fara gushewa, ana zuwa ana ba su muƙami. Ta yaya za ka yi tunanin cewa za su zo su aiwatar maka da abin da ya kamata? Suna ta lafiyarsu, tunaninsu ma ba they are not up to date. Da haka mu matasa mu muka san me yake faruwa, mu muka san menene matsalar matasa, matasa su suka san ciwon ƴan uwansu matasa. Da haka muke ganin cewa ƙaramar hukumar Dala ƙaramar hukuma ce da mafi yawancin al'ummar da suke wannan ƙaramar hukuma mata ne da matasa. Kuma mu muka san ciwon ƴan uwan matasa, kuma muka san wato ciwon mata, saboda muna da iyaye. Saboda alhamdulillahi a ko ina ina alfahari da cewa tun ban shekara 20 a duniya ba na fara ɗaukan nauyin mahaifiyata da ƴan uwana da iyayena. Wannan ba ƙaramin abu bane ba, saboda ya ƙara min ƙwarin gwiwa, musamman wurin harkar kasuwanci na, mai da hankali wurin harkar kasuwanci da harkar karatu na, wanda duk da harkar kasuwa ta bata hana ni harkar kasuwanci ba. Wannan dalilai ya saka muka ga cewa in ka duba gaba ɗaya tsarukan gwamnati, babu wani wuri da muke ganin cewa ana yin ci barkatai, ana yin abin da bai kamata ba. Ana buƙatar matasa waɗanda suka san me suke yi, suka san menene matsalolin al'ummarsu, su ya kamata a ba ma dama. In aka ce wai kamar yadda wasu suke tunanin cewa wai in baka riƙe wata kujera ko wani abu ba, no, ba haka bane ba. Duniya kullum canjawa take. Mu muka san me yake faruwa yau da gobe, muke shiga cikin al'umma, muke tafiye-tafiye. Na zauna a ƙasashen duniya sama da ƙasa 20 tsakanin kasuwanci da karatu. Sama da ƙasa 20 na zauna. Muna da wannan experience, muna ganin yadda abubuwa suke tafiya, muna ganin yadda duniya take canjawa, yadda ake kawo wato ci gaba. Mu ma muna da kishin cewa mu kawo wannan irin wannan ci gaba ƙaramar hukumar mu ta Dala. Saboda yanzu ka duba zaka ga abin takaici, ƙaramar hukuma kamar Dala ba mu da official website da dukkanin wasu al'umma za su, in kana so ka samu wani information a Dala ko abubuwan da suke faruwa. Shi yasa idan Allah ya bamu wannan dama, za mu yi website na wato wannan ƙaramar hukuma tamu, wanda dukkanin wani activity da yake faruwa a ƙaramar hukuma, in ka shiga wannan website za ka samu duk wani information da kake buƙata akan ƙaramar hukumar Dala da dukkanin wani aikace-aikace da ita ƙaramar hukuma za ta yi dukkaninsu, saboda a samu accountability domin a rage harkar cin hanci da rashawa. Saboda na'am.
Kana ganin shugabannin da suka mulki ƙaramar hukumar Dala a baya ba su yi abin a zo a gani ba?
Gaskiya ban jin akwai wanda na gani ko na sani wanda ya yi shugabancin wannan ƙaramar hukuma wanda ya fi mu cancanta, saboda dukkanin lokacin da aka ce wato mutane da yawa suna shiga siyasa, musamman ta shugabancin ƙaramar hukuma ne, saboda ana ganin kamar nan ne abin da Bature ke kira easy target nasu da su samu abin da suke so su cimma. Mutane suna neman wannan kujera ne domin su zo su yi ci barkatai, su yi abin da ya kamata. Mu ba shi ne abin da ya kawo mu ba. Allah ya sani, ko lokacin na fara bayyana cewa na amsa kiran mutane cewa za mu yi wannan takara, mutane da dama suka tambaye ni, me za ka yi da kujerar ciyaman ɗin ƙaramar hukuma? Duba da yanayin yadda Allah ya rufa mana asiri a harkar kasuwanci. Mu kuma muna ganin cewa irin mu ne za mu ba da gudunmawa, wato mu kawo ci gaba a wannan ƙaramar hukuma tamu, saboda Allah ya sani ba wani abu muka zo nema ba, mun zo ne mu kawo ci gaba a ita ƙaramar hukumar Dala.
In ko haka ne, wane tanadi aka yi wa matasa da mata domin ganin sun zaɓe ka a kan wannan kujera?
Muna da jadawali da muka yi, kuma kafin mu yi wannan jadawali sai da muka zauna da masana a fannuka daban-daban. Akwai abubuwan da muka saka a gaba kamar harkar primary education, primary health care, harkar wato women and youth and women empowerment, kuma dukkaninsu mun zauna da masana a wannan ɓangare, mun duba matsaloli na wannan ɓangare a wannan ƙaramar hukuma tamu, kuma mun yi shawarwari, sun ba mu shawarwari, mun duba mun ga irin hanyoyin da za a bi domin a magance wato irin wannan matsaloli ta harkar ilimi na mataki na farko na firamare, wanda shine wato foundation na rayuwar yara. A nan rayuwar yara take lalacewa. Duk yaron da bai samu wato karatu na firamare mai inganci ba, da wuya ka ga har jami'a abun zai bibiye shi. Za ka ga saboda za su je makarantar gaba da primary, secondary school, ba su samu background ɗin da za su fuskanci ma me ake yi a wato ita kanta makarantar secondary ɗin ba da har university. Wanda alhamdulillah ina alfahari da cewa ban taɓa yin makarantar kuɗi a rayuwata ba, makarantar gwamnati ne, kuma alhamdulillah mun samu karatu mai inganci. Saboda lokacin da ina primary, kafin gama primary, jagora ya hau shugabancin ƙaramar hukuma, shugabancin jihar Kano a shekara ta 1999. A wannan lokaci ina ga ina aji biyar ko shida a makarantar primary. A wannan lokaci mun ga irin ƙoƙarin da jagora ya yi, yadda ake bamu littattafai. Har yanzu ina da wannan littattafan da ake bamu, textbook. Iyayenmu ba sa sayan littattafai a wannan lokaci. Abinci za a bamu, dukkanin irin wannan abubuwa. Ya kamata a ce duk da yanzu mai girma gwamna, muna godiya a gare shi duba da yadda yake mai da hankali wurin harkar ilimi da farfaɗo da harkar ilimi. To amma kuma yanzu ana buƙatar, musamman yadda ake maganar yanzu akwai za financial autonomy na local government, dole ƙananan hukumomi za su ɗauka responsibility, wato muhimman abubuwan aikace-aikacen ƙananan hukumomi, dole za su ɗauka wannan nauyi a kansu kuma su yi abin da ya dace. Don haka ana buƙatar wato datse cin hanci da rashawa a matsayin mataki na ƙananan hukumomi, wanda a nan ne aka fi yin ci barkatai a harkar siyasa baki ɗaya a ƙaramar hukuma. Wannan shine abin da ya ja hankalinmu, muke ganin cewa za mu iya kawo canji a wannan ɓangaren, saboda Allah ya sani ba wani abu muka zo nema ba, mun zo ne mu kawo wato ƙaramar hukumar mu ci gaba. Saboda duba da yanayin, in ka duba, saboda duniya ta canja, ba za ka zo ka gaya mutane cewa me nake so zan yi kaza, in na samu dama ku zaɓe ni zan yi kaza, duk a baya ne wannan, mun wuce wannan wurin yanzu. Duniya ta riga ta canja. Ka zo ka nuna mutane me kai a ƙasa kafin ka zama. Tun kafin mu samu kujera, tun kafin fara takara, in san ma zan yi wata takara a rayuwata, muna nan. In kana buƙatar manifest, za mu baka manifest a abubuwa da dama da muka yi, wato achievements da abubuwa da dama da muka yi, musamman ɓangaren ilimi da ɓangaren youth and women empowerment, abubuwa da muka yi a shekara da shekaru tun daga 2008 to date. Muna da record. Duk wanda yake buƙatar ya zo ya ga record ɗin mu ya zo office, za mu publishing, kuma za mu publishing ɗinsa a media, mutane za su ga wato abubuwan da muka aikata tun kafin ma mutum za mu nemi wannan kujera. Don haka in akwai wanda ya yi irin wannan abubuwan da muka yi ko yake ganin ya fi mu cancanta, ya zo nuna mana me wa al'ummar ƙaramar hukumar Dala. In ya ba mu evidence cewa ya fi mu cancanta wannan kujerar, Allah da za mu yi stepping down, za mu goya mashi baya. Kuma muna kira da dukkanin wanda yake suke neman waɗannan kujerar, su ma idan suka duba suka ga cewa mun fi su cancanta, su yi haƙuri mu ma su goya mana baya a wannan tafiya. Kuma insha Allah za mu zama kamar yadda muke masu biyayya da wannan tsari na Kwankwasiyya da wannan aƙida ta mu ta Kwankwasiyya. Za mu ci gaba da marawa mai girma gwamna baya wurin aiwatar da ayyukan da ya saka a gaba. Muna masa fatan alkhairi da ayyukan alkhairi da ya saka a gaba. Allah ya ba mu sa'a baki ɗaya, kuma Allah ya taimake shi, Allah ya saka mashi alkhairi da wannan ayyuka na alkhairi da yake yi. Mu kuma wannan kujera da muke nema, Allah ya ba mu sa'a, kuma Allah ya ba mu, insha Allah muna tabbatar da al'umma ƙaramar hukumar Dala cewa za mu yi abin da ya dace da abin da muka faɗa. Mutane ba ma sai mun gaya musu ba, duk ɗan ƙaramar hukumar Dala ya san wane ne mu. Mun zo ne domin mu kawo ci gaba a ƙaramar hukumar mu. Idan mutum yana da ja ko wani abu, ya zo ya zauna da mu. In ma debate za a haɗa mu, a haɗa debate a ƙaramar hukumar Dala, kowa ya zo ya nuna cewa me kai wa ƙaramar hukumar Dala in kana neman wannan kujera. Ba kawai ka zo a yi ta ƴar birin a yi ta mutane ƴar birin birin ba. Muna godiya.
Muna godiya.
Farar hula.